Ta Nijar, mu fito mu faɗa ma juna gaskiya dangance da wannan rushe-rushe da ake nan ana yi cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma jihar Niamey. Rushe-rushen gidajen da aka yi na talakawa a filin jirgi. Ga hotunan su nan sama, har da ma bidiyo duk mai shiga réseaux sociaux tsakanin jiya le 31 zuwa yau le premier, su ne ganin suna yawo a cikin réseaux sociaux.
Ga mu nan mu matan sojawa, mazajen mu suna hankalinsu a tashe.
To kamata na ce CNSP kuma ministan mai adalci ta fito ta yi bayani, ta kare kanta dangance da wannan magana da 'yan ƙasa suke yi a kanta.
Nan ga gida kun ko a zo a ce kwashe mun gidajen mu. Ina za mu tafi? Dan Allah ku sa tausayin talakawa a zukatanku. Ku bar mun gidajen mu. In kun ce ko za ku tada ku biya kowa hakkin shi yadda ya kamata.
Mu san muka ta fito ta yi bayani menene dalilin da ya sa an kai wannan rushe-rushe.
Amma yanzu ina ne mutum zai tai? Akwai wanda yana garin bai ma san inda zai tai, bai da kowa garin Ina ne zai tai ya nemi daji?
Ba shi na ce cikin sati 3 kacal a ce mutum ya gina gida. Haba, mu duba mu gani.
Dan Allah ku sa haƙuri cikin ku yi abin da ya kamata.
Ita gaskiya gaskiya ce. Akwai gidan da ma sai ka ɗauki shekara guda kana gina shi.
Talakawa suna kuka wallahi, ko in dai talaka na kuka cikin gari, gari bai samun lafiya.
Sannan kammala shi. Saboda wani bai da tsayayyar sana'a, bai da kuɗin da zai tashi muka kai tsaye a mai gina.
Kukan talaka wallahi bai kawo lafiya cikin garin ga. Dan Allah, dan Annabi, ku sa sa talaka cikin Ku yi tunanin talaka.
Dole da kaɗan kaɗan na idan ya samu ya shigo ha. Tsawon gina da kaɗan kaɗan na shi na cikin za a yi ta. Amma gashi an zo kai tsaye a rusa mai.
Wallahi da yawan mu talakawa ne.
Tsofi da yara suna nan suna kuka dangance da wannan abu. Gaskiya a duba. Ga lokacin kuma hadari ya taho, lokacin ruwa. Yanzu ina za su sa kansu? Yanzu ana musamman kai mai kallo na, kai makanka, kai ɗan ƙaramin tunani gani a ce yau kana cikin gida, gidan da kake kana taƙama kana da gida cikin ƙasar ku, an zaka a rusa shi, an rusa gidan, ina za ka je da kaya, da kai da kayanka, bisashe, tufafi da dai sauransu, motuna, moto, ina za ka sa su? Don haka a fito a yi ma jama'a bayani, tunda duk 'yan ƙasa, al'umma, kowa ya fito shi na kan tsokacin bakin shi, musamman ma wanda abu ya faru da su. Sun ce an ce za a ba su diya, za a biya su. Wasu su ce ba a biya su ba, wasu su ce biyan ma masu biyan ma sun zo bakin ƙofar gidansu ne suna magana. Idan kenan ba a iske ka ba, ba za ka samu ba. Kuma ko masu zuwa suna rubutu dangance da ka a sha nawa ka kashe, kamar nawa ka kashe mai gidanka. Shi haka ne, idan baka cikin gidan mutum ba, ba za ka iya sanin ko nawa ka kashe mai gida ne ba. Idan ka gida gine kawai ka zo ka ce ƙayyade filikin shi, wannan bashewa ne. Amma idan ka shiga za ka iya gane abin da ya kashe da wanda bai kashe ba. Don haka kamata na yi gwamnati mu da mun sani mai gaskiya ta fito ta yi ma al'umma bayani, domin wannan abu kamar an buɗe ma 'yan adawa hanya ne ta suka CNSP sun samu abin da suke so. Dan da waya ma magoya bayan CNSP sun abun ya fara duk jikinsu, musamman da sun ga wannan abun da an kai na jiya. Don haka muna son CNSP mai albarka ta fito ta yi bayani ya ne an kai haka. Al'umma sun ce gwamnan Yamai ya ɗauka musu alƙawalin da bai cika ba. Ba san ko gwamna da wannan ba, ko in ce ba san porteur de tenue da wannan ba. Tenue idan ka sa shi alƙawali ne, za ka yi gaskiya, za ka tsare shi. Mun ga CNSP mu mai gaskiya ce. To ya ne an kai wannan? Muna son ƙarin bayani.